Kallon barkamu da daga mutunta lokaci. Yanzu kuma wato bakon namu ya zo, wannan kuma ba kwa wani illa sai Comrade Abdulaziz Idris, dan siyasa, dan kasuwa, mai sharikan amuri da kullum. Comrade, muna maka barka da zuwa.
Barkamu da safe Juma'a.
Yanzu haka na ɗauke da jaridar wato The Nations. Kusan babban labarin ta dai ya mai da hankali ne a game da wato rigingimu da suka barke a jam'iyyar adawa wato ta ADC, bayan da aka kalli ɓangaren shugabancin wato David Mark sun gudanar da zanga-zanga a wato farkon satin nan jiya ma, sai akan kalli wato ɓangaren shi Comrade Bala Nafi'u Gombe, su ma sun gudanar da zanga-zangan a shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa, wanda da kai shi a matsayin lalle lalle halin da fa shine sabon shugaban, wato shine shugaban jam'iyyar ADC, duk da wasu a cikin jam'iyyar suna kallon cewar ai wato shi jam'iyyar APC ita ne take ɗaukar nauyin waɗannan abubuwa. Ban san kai a kallon wannan turka-turka ba.
To, assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu a wani lokacin. Barkanmu da safiya. Abin da yake faruwa shine ita jam'iyyar ADC, jam'iyyar adawa wadda ake ganin a nan gaba ita ce za ta ɗanyi ƙwarin gwiwa ko ce za ta ɗanyi gwabi-gwabi. To gashi tun yanzu ta fara da rigingimun cikin gida. Yes, ƙwarai kamar da ka faɗa, shi wato jam'iyyar a ƙarƙashin jagorancin David Mark sun gudanar da nasu zanga-zanga, inda kuma suka yi presenting takardu ma INEC na cewa suna kalubalanta ta da ta dawo da sunayensu da shi da Rauf Arẹ́gbẹ́ṣọlá a matsayin shugabanni na wannan jam'iyya, domin su ne halattattun wato shugabannin jam'iyya. Kwatsam washe gari bayan wannan sai muka ga shi kuma Nafi'u Bala ya zo ya yi nasa shi ma zanga-zangan da 'yan tsirarin jama'a ba dai da yawa, kuma ga da kyar ma karanta ma takarda da aka rubuta masa ma ta gagare shi, yana yi da kyar yana karantawa. To wani ba wani abu ne illa ya ka dai kawai daman taku ne na siyasa. Kowa ya riga ya sani, in ma an yi amfani da Bala, in ma ba a yi amfani da shi ba, akwai dai ina ga wani abu da su a baya su shugabannin na jam'iyyar ADC suka yi, wato tuya suka manta da albasa. In banda haka bai kamata a ce a yau an kawo ga inda ake ba, domin kuwa Nafi'u Bala yaro ne matashi. Idan lokacin da suka shirya taking over na ita wannan party din, ya kamata a kasan kasa su zauna sosai su san cewar they carry everybody along, da ake cewa carry everybody, wato a tafi da kowa, a san wani abu da aka masa, wanda bisa bayanai da suke fitowa dai ba mu je daga bakin su David Mark ba, amma dai labarin da yake yawo shine an masa alƙawarin za a bashi mataimakin shugaba na yankin gabas, arewa maso gabas ko na kamar shine aka ce za a bashi. To amma A jam'iyyar ADC.
A jam'iyya?
Amma daga baya sai kuma Babachir Lawal sai karɓe mukamin, sai zama na babu mukamin da aka ba shi Nafi'u Bala. So wannan ne yasa ya harzuka.
To da gasken ya sauka daga kan mukamin nashi ko bai sauka ba?
Shi wa?
Shi Nafi'u Bala din.
A yadda su rahotanni yake nuna daga jam'iyyar ne, ba dan jam'iyyar bane. To amma dai wanda dai suke abubuwan da muke bibiya da karanta da muke gani shine wato sun shiga taro kuma an shiga meetings an yi, wanda a ciki shi Nafi'u Bala din gashi nan a nuno shi a videos da komai a zaune, ga cewar ya rubuta takarda ya yi submitted, amma daga baya ka ga ya karyata cewar takardar nan shi wai forgery aka yi, aka sa hannunsa, wanda kuma kowa ya san wannan ba gaskiya bane. Mafi akasarin su duk gaba ɗaya aka haɗu aka yi zauna aka sa hannu aka yi wannan abu nan. Ala kulli halin, su yan adawa yanzu kaga hannun da suke nuna, yatsa da suke nuna, suna nuna yatsa nan ma jam'iyyar mai ci yanzu ne, wato ruling party, cewa suna ganin ruling party na da hannu akan abin da Nafi'u Bala yake yi. To ba za mu iya cewa eh ko a'a ba, amma dai wani shine na san a shekaran jiya ne ko shekaran jiya waccan, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya nemi su gana ta musamman da shi Nafi'u Bala, da har ya zauna ya zaman jiransa a inda suka yadda za a zo haɗu da shi a Ya amma kuma daga baya sai ya ƙi zuwa, ya ƙi zuwa kuma ya ƙi ɗaukan waya.
yi shi a gida.
So wannan ya nuna maka cewa akwai abin da yaron na ya taka. In dai ba su yi hankali ba, to fa zai ya riga ya zama ƙarangaren bakin tulu ne. A kasi a fasa tulu ga baki ɗaya ko mai tarwatse. In an bari kuma, to fa Ruwa fa sai dai ba zai shawo ba.
Ruwa ba zai
In ma za a shawo, sai dai a sha ana bata fuska.
Eh, ba zai daɗi ba.
Ba zai daɗi ba. Wannan shine.
To amma har ila yau ita jam'iyyar tana nan tana bugun ƙirji cewar tana nan tana ci gaba da shirye-shiryenta domin ganin ta gudanar da gangamin taron ta za ta yi na ƙasa, wanda zai samar da wasu sabbin fuskoki na shugabanni ko kuma waɗanda suke kai a ƙara sahale musu, wato su ci gaba da cancada jam'iyyar ta ɓangaren wato David Mark. Kana kallon cewar ana kallon shugabannin ba wani tsoro ta tare su, jama'a kuma sai ƙara cincirin da suke cikin wani jam'iyyar. Kila ba kana ganin nan gaba suna kallon cewar dama abin da ake musu kan barazana ne, kila su ya kawo ga nasara?
Bisa tsari na tsarin ita INEC da yadda aka shirya, ya kamata a ce ita INEC ta halarci wannan taro nasu kuma ta sa hannu a ciki. So INEC yanzu abin take gaya musu cewar ba za ta halarci wannan taron ba. Su fa sani taron nan ran 14 ga wata ko? 14 ga watan nan kwana nawa ne ya rage? A yan kwanaki ne. Saboda haka idan har ya tabbata a nan da kafin kwana 14 kotu ta gaba wadda ya kamata ta yanke hukunci ba ta yanke hukunci ta tilasta wa INEC mai da sunayen su David Mark da Ra'ubu Arabisalla ba, to lalle akwai wato Akwai aiki a gaban su babba, domin kuwa zai iya kasancewa wato an yi wani abu wanda yake dagogo dagogo, domin ko idan suka zo suka yi convention, INEC bata je ba, INEC bata rubuta ba, INEC bata ɗauki notice of meeting da sauransu ba, kaga akwai matsala.
wajen aiki.
So za ka convention ɗinsu zai zama kamar abin da ba ma yi ba ne. Amma dai to bari mu ga abin da zai yi da tuyar za ta kaya kafin nan da wani lokaci.
Da a jiya ne aka samu wani sanarwa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa, cewar a ƙasar Amurka ta fitar da wani sanarwa take umurtan wato 'ya'yanta wanda suke nan Najeriya ko kuma suke nan Abuja da su gaggauta wato kulle a wato harabobinta, kuma su gaggauta wato ficewa daga ƙasar, su kuma dakatar da ba da wato izinin shiga ƙasa, wato visa kenan, waɗanda kuma za su shigo nan Abuja daga can Amurkan, wato yadda Amurka ta dakatar da wato 'ya'yan nata, wanda ta yi haka kan cewar ci gaba da kai har-hare da ake yi da kuma tsanantar matsalan tsaro. Wannan na ɗaya daga cikin wato abubuwan da wato yasa ta ce ma wato 'yan ƙasarta da su gaggauta ficewa daga ita wannan ƙasar. Ba ga kallon dama 'yan Najeriya su ita wannan ƙasa ta Amurka tun a kwanakin baya ta sha jefa wasu munanan kalamai a wato ga ita Najeriya. Wannan kamar ba wani abu ne na tada zaune tsaye?
To America ita da ma ita ce 'yar sandar duniya da ake ce 'yar sandar duniya, kuma ƙasa ce ita ce tafi kowace ƙasa munafurci da iya shirya wato zagon ƙasa ma ƙasar da ta tabbatar akwai zaman lafiya. To wannan zai sa ba wani abu mamaki ba ne idan America ta yi wannan kalami na cewar ma'aikatanta da staff ɗinsa su tafi su koma gida, ko kuma su rufe embassy nasu, ko kuma ma gaba ɗaya ma kar a sake ba da biza na zuwa America da sauransu. Ba abin mamaki ba ne. Abin da yake faruwa shine mun samu wasu 'yan Najeriya marasa kishi wanda suka yi amfani da wannan damar suke ta pushing cewar wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. To Musulman da ake kashewa kuma waye ce komai a kansu?
No.
Ka gane? Kuma wannan duk abin da fa munafurci ne. Ka duba irin wannan dan ƙasar Amurka da ya zo, aihuwar Isra'ila, da ya zo yankin Jos yake bi yana raba makamai da sunan wani abu da yake cewa wai "Equipping the Persecuted". Yana raba musu makamai kuma yana da tunzura su da su gaba da yin tashin hankali. Hasali yanzu su suka fi yin barna, amma kuma at the same time su ne kuma suke claiming victims, bai ma'ana su aikata barna kuma su ce su ne su ya kamata a zo a jajantawa. Wannan ba bakon abu ne. Amurka already IPOB, wato wani ƙungiyar da ake cewa ta 'yan fafutukar raba Najeriya, wato ta Biafra, mutanen Biafra sun riga sun yi penetrating, ba bi ma'ana sun shiga kololuwa, sun yi illa ma shugabancin Najeriya.
Indigenous People of Biafra.
Amma fa duka ga baki ɗaya wani abun da nake gaya maka ya samo asali ne don abubuwa guda biyu zuwa uku nake tunani, duk sauran saura ne. Na farkon su shine Muslim Muslim ticket. Abin da ya tsone musu ido, ya dame su, ba sa so.
Yana so samu zuciya.
Yana musu so samu zuciya. Kuma dama tun farko sun yi alkawarin, sun yi alwashin cewar su kuma sai sun ga bayan Wannan gwamnatin sai sun ga bayan Najeriya, inda an ce za a yi Muslim Muslim ticket, ka gane? To matakin suka ɗauko. Na biyu, ita America abin take so shine dama ta samu 'yan ƙasa lalatattu wanda ta su ne za ta shigo ta ƙasan ƙasa ta lalata mulkin ƙasa.
Ba Kishin ƙasa ne a zukatansu ba.
Yau ba su da kishin ƙasa. Alal misali, ai kwana-kwanan nan ba daɗe ba, 'yan watannin bayan, America ta shiga ƙasar Venezuela. Venezuela na ƙasa ce mai 'yanci. America ba za ta iya shiga ƙasar Venezuela har ta kama shugaban ƙasar ta ba sai in ta samu gurɓatattun shugabanni da sojoji na ƙasar an haɗa baki da su. Kuma sai da aka yi haka, sai da America ta musu alƙawarin kuɗaɗe da wasu abubuwa da wasu abubuwa a America, ko ba gane ba, ta shawo kan sojojin. Amma bayan sun kama Banu Maduro, mai faru? Har yanzu ba abin da aka musu. Shine matsalar ka sai da ƙasar ka. Ka fahimce ni? To irin wannan su ne yanzu muka samu irin su ne yan a Najeriya ake amfani da su, America take so amfani da su.
ake amfani da
Idan muka yi wasa, irin abin da ya faru a Venezuela zai iya faruwa a Najeriya. Kawai sai dai Allah kiyaye.
Amin. To kamar kafin ka ci gaba, za mu ɗan je takaitaccen lokaci, idan muka rashin namu zai dora.
Na gode.
A to masu kallon har ila kuna da rasar Kaftan TV a cikin shi namu na shirin jitun wannan rana da ke zuwa muka tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga wato inda muke tattauna tare da bakon namu, wato Comrade Abdulaziz a Idris, a game da al'amuran da suka shafi wato kaɗan daga cikin wasu kanun jaridun na jaridun da muka kawo muku wannan rana. To yanzu kuma za mu ci da lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin wato ku shigo ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske kuma tambaya ga bakin namu. Ku dakace muna da ba da jimawa ba. Su zama masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun da lokaci. To muna dai ba ku haƙuri, yanzu wato ɗaya bakon namu wato shi ma ya samu halarta. To masu kallon, yanzu lokaci ne za ku iya shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske kuma sharhi daga cikin wato labaran da muka muku na sharhin jaridun wannan rana. Kuma barkanmu da zuwa, Ambassador Hamza Abdullahi Kwantagora, muna maka barka da zuwa, duk da cewar ka zo a makare. Tun ɗazu muke ba da sanarwa, masu kallo sun kosa wato su ga wannan wato fuskar taka. Ambassador Abdullahi Hamza Abdullahi, akwai jaridar Daily Trust wanda babban labarin ta gini akan abin da ya shafi wannan kitimurmura ko kuma kitika-kitika da ya addabe jam'iyyar adawa ta ADC, wanda wasu suna kallon sirri ni jam'iyyar, ana kallon ma wata kamar bakwar jam'iyya ce wanda ba ta da wani abu, sai gashi a yanda ake kallon wato zababbu da kuma tsofaffi na shugabanni da suke dandazon shiga ita jam'iyyar. Sannan kuma hasali 'yan Najeriya na kallon wato suna ta shiga ita wannan jam'iyyar a daidai lokacin da rigingimu suka farke ta jam'iyyar, wanda shugabanci ya zamanto kala biyu: akwai ɓangaren David Mark da kuma ɓangaren wato Nafi'u Bala a Gombe. Ban san yaya ka kalli wannan ke murmura ba, duk da 'yan Najeriya suna rigincin kaman wai akwai sahanin jam'iyyar APC a cikin wannan wato dambarwa.
To alhamdulillahi, a take da kirari ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, a mai kowa mai komai, wanda da sansa da yardarsa Allah ya ba mu ikon halartar wannan wuri mai albarka. Allah ya sa abin da za mu tattauna ya amfane mu dukkan mu baki ɗaya. Ina jawo hankali ga al'ummar Najeriya da su ji tsoron Allah, su mai da hankali wurin ƙoƙarin su tabbatar da cewa an samu ci gaba. Siyasa ya zagayo yanzu tana ta kawo kai. Mun ga yadda wasu 'yan kanzagi 'yan siyasa suke ta amfani da ƙarfin mulki suna ta ƙoƙarin su lalata tsarin demokaradiyya. A kamar wannan abin da yake faruwa yanzu na shi wannan yaro wanda ba ɗan kishi ba, bai san inda ke mashi ciwo ba, yake ta ake ta ƙoƙarin a yi amfani da shi.
Kafin ka ci gaba, ga wani akan layi, mu ji da wa muke tare. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Na'am, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am, to muna tare da kai. Alhamdulillah.
Yusuf ne?
Eh, Yusuf Likore ne.
Ya iyali?
Alhamdulillah, ya kwana biyu?
Da lafiya da
Na'am.
Maudu'in ku, ka san muna cikin hitina wuta.
Eh, muna magana ne akan shugabanci da ya dabaibaye, matsalan shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar ADC a daidai wannan lokaci. 'Yan Najeriya suna kallon cewar kamar jam'iyyar APC tana da hannu akan waɗannan rigingimu a jam'iyyar ADC.
Kwarai da gaske.
Ka tabbatar kenan?
Eh, ƙwarai, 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 ƙwarai.
To, muna jin ka.
Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto. Da yake ban san maganar tsaro ko ta shigo ciki ba ita ma.
Eh, akwai maganar tsaro na abin da ya shafi Amurka da ta ce tana kira ga 'ya'yanta su fice daga Abuja saboda matsalar tsaro.
Abuja ko Najeriya gaba ɗaya?
Abuja.
Yawa. Koma wani state kenan ko?
Eh.
Yawa. To, suna na Lawal Abubakar Bodinga.
Na'am.
Daga Sokoton Najeriya.
Na'am.
Dangane da dambarwa siyasa da ta kewaye jam'iyyar ADC da magoya bayan ta, har mu 'yan Najeriya muna cikin tsaka mai wuya. Saboda ainihin shugabanci tsaftatacce yana tasiri ga al'umma.
Na'am.
Tsaftaccen shugabanci kuma yana tasiri ga al'umma wayanda a cikin 'yan ƙasa. Kuma hukun gaskiya da amana da tsoron Allah da shin da milki na ƙwarai, ko da ran mutum ko babu ran mutum, suna da tasiri ga iyalansa, ga ƙasa, ga duniya gaba ɗaya, ga tarihin shugabanni.
Na'am.
To, sai aka waye gari yanzu shugabanninmu ba tsoron Allah suka yi ba. Abinda a kudurinsu su tara kuɗi, abinda a kudurinsu su yi wani da ƙarfin mulkin da Allah ya ba su wurin cutar da wasu al'umma da a ƙasa gare su. Ma'ana jam'iyyar ADC, in ka diba ka gani, Malam Nasiru El-Rufa'i, dalilin ɗaukar jiya ta a tsare shi, a cutar da shi, a musguna mishi, ai jam'iyyar APC ta ƙarƙashin mulkin Ahmed Bola Tinubu waɗanda abubuwa ka faruwa a cikin wagga ƙasar. To, babu mamaki, kowa ya san wanda Ahmed Bola Tinubu tun lokacin Abacha da lokacin su Abiola da sauransu, duk mai kallon irin rawar da ya taka a cikin ƙasa ya san rayuwa ta tana buƙatar shawara mai ma'ana, tana buƙatar gyara, kuma tana buƙatar nazari. Sai ga shi Allah ya ɗauki ƙasar ya damƙa ma Ahmed Bola Tinubu. Maimakon shi adawa da ya karɓi mulki hannun jama'a, tun da adawa ya shi ma karɓi mulkin ga ko, to sai su ƙyale yan adawa su ma su karɓi mulki hannu ne suna iyawa da ƙuri'a kamar yadda ya karɓa da ƙuri'a. Sai an ka dawo yanzu.
Na Bodinga, kana da minti 1.
Yawa, sai an ka dawo ana amfani da EFCC da ICPC da makamantansu. Kuma waɗanda hukumomi da aka aiki da su, EFCC bata ci mutuncin Malam Nasiru El-Rufai ba, hukumar DSS bata ci mutuncin Malam Nasiru El-Rufai ba. Sai an ka samu ICPC wadda ita shugabanta ɗan Bauchi State na an ka kawo shi, shi zai detain ne. Kuma an ka samu kotun Kaduna inda Hausawa suke nan za a ci mutuncin irin waɗanda 'yan jam'iyyar ADC wanda yake ana amfani da ɓata gari waɗanda ka ƙoƙarin kawo ma mutane cikas. To, kamar waɗanda hukumomi da na waɗi na cewa da su aka
Shugaban, ka ce shugaban na Bodinga, ka ce shugaban ICPC dan ina?
Dan Bauchi State.
Ba dan Jigawa ba ne?
A Bauchi State ne.
Na'am.
Jigawa ƙwarai ko. Dan Jigawa ne, Bahaushe ne. To shi an kasa ya gurfanar da malam.
To na Bodinga, muna godiya, akwai mutane akan, muna godiya akan akwai mutane akan layi.
Kuma aka kai shi kotun Kaduna nan inda Hausawa suke yan uwa ne su ci zarafi ne. Saboda haka muna kira ga jam'iyyar ADC ta ji tsoron Allah da ba waɗanda bayan Allah dama su fito su yi takara kamar yadda kowane ɗan Najeriya ke da inci, su ba su incin su. Mu ma aka mu 'yan ƙasa su ba mu incin mu, APC din ma ga dama mu kaɗa mu ƙuri'a mu kaɗa ma. Don wata ma ga dama mu kaɗa mata ƙuri'a mu kaɗa ma. A ba su yan wasu da kuɗi.
Na Bodinga, muna godiya, akwai mutane akan layi, akwai mutane.
Na gode ƙwarai, Kaftin Hausa, Kaftan TV, Kaftan TV na Hausa. Allah shi muku jagora, taimaka.
Na'am, to da Allah muna kira ga masu kira, dukkan wanda ya san bai ga shirye mu ba ya ɗan riƙa yin haƙuri har sai ya ji domin ya shigo ya ba da wato gudunmawa, saboda aikin na tafiya ne da kuma lokaci. Kamar ko za ka ce wani abu?
Ok, to shikenan, ka ɗora daga inda ka tsaya.
To alhamdulillahi, a 'yan ka dubi yadda siyasar Najeriya take ta ƙara kawo jiki sannu kan hankali, mun ga yadda wasu jam'iyyu suke ta ƙoƙarin a kawo wasu tsare-tsare da makirce-makirce wurin su tabbatar da cewa jam'iyyun adawa ba su yi nasara a wurin wannan zaɓe da yake ta ƙara ƙarasowa na 2027 ba. So in ka ɗauki misali da shi wannan yaro wanda suka ɗauko a matsayin sojan haya mai suna a Nafi'u Gombe, Shugaban jam'iyyar ADC, wanda yake kirari ko yake kiran kanshi a matsayin shugaban jam'iyyar ADC.
shugaban jam'iyyar ADC.
To in ka tsaya ka lura, za ga shi ba jam'iyya ba ne, bai taɓa zama jam'iyyar ADC ba, kuma bai taɓa zama cikin ɓangarori guda biyu, muna da kudu, muna da arewa. To cikin wa'annan shugabanni guda biyu ma bai taɓa zama ba. So shi ya yi shugabanci ne, ko in ce ya yi mataimaki ne a North East, wato na wani ɓangare daga cikin kaga misali Ai muna da North West, muna da North Central, sannan kuma muna da
Shugaban jam'iyyar ADC na yankin.
North East.
North East.
North West, muna da North East, muna da South South, muna da South West. So kowane ɓangare yana da shugaban shi. To shi a wannan yanki shi shine mataimakin shugaba. So saboda haka in ka tsaya ka lura, zaka ga cewa wannan tsari da shi Nafi'u ya ɗauko, zaka ga ba tsari ba ne wanda zai bulle ba. Sannan kuma a bai ma ba jam'iyyan ba, su David Mark ba su ma shigo a jam'iyyar ba sai da aka tabbatar da cewa shi Nafi'u ma ya riga ya rubuta takardan shi. In ka dubi shafukan sada zumunta, za ga akwai takarda take ta yawo na cewa ya riga ya aje takardan shi, har ma ya yi yunkurin komawa ta jam'iyya ya tsaya takara. So saboda haka a lokacin da ita a wa'annan da ke riƙe da caretaker da ke riƙe da jam'iyyar ADC na yanzu, sai da suka je suka yi zama da executive abin nan nata, executive committee nata, National Executive Committee, wato NEC, da sunan cewa suna da ra'ayin su shiga wannan jam'iyya. Sannan suka zo suka zauna da ita, ta yadda aka rubuta ma INEC takarda cewa akwai mu mun yadda cewa NEC ta sauka daga mukaminta, sannan kuma za a kawo caretaker waɗanda za su ci gaba da riƙe wannan jam'iyya. Aka aika mata, ta yi acknowledging, ta tabbata. Sannan kuma suka sake aika mata da takardan cewa ga sunayen waɗanda muke son su riƙe a matsayin caretaker. Shine suka kawo sunan David Mark da Rauf
Rauf Aregbesola.
Aregbesola, sannan da Abdullahi Bolaji da sauransu, waɗanda za su riƙe a ci gaba da riƙe wannan ragaman jam'iyya. Sannan kuma duk wani tsare-tsare da ita INEC take yi, ta ci gaba da yi tare da su. Duk wani taro da take yi na jam'iyyu, tana yi tare da su. Suna rubuta ma junansu saƙonni. Sannan sakonnin da suka rubuta na ƙarshe shine, dama a doka duk jam'iyyar da za ta yi taronta na ƙasa za ta rubuta takarda ne cewa za ta yi taro kwana 21.
Sati 3.
Wuce sati 3 kenan a bisa kan tsari. So sai ta rubuta wannan takarda sannan a bata dama. Kuma ta rubuta ta kai, kuma an bata, an yadda mata. To tsakankanin wannan lokaci sai aka ga yadda ita jam'iyyar ADC ta samu karbuwa, manya-manyan mutane daga jam'iyyoyi da dama suna ta kururuwa suna shigowa jam'iyya.
Jigajigai.
Shine hankalinsu ya tashi, har suka kwara ƙoƙari yadda za su kirkiro wannan makirci. Suka yi amfani da irin hikiman da suka yi amfani da shi suka karya PDP, shine suka ɗauko yanzu kuma suka kawo ta a jam'iyyar ADC saboda su yi amfani da a wannan tsari da suke ta yi. So saboda haka a Nafi'u ina mai bashi shawara.
Ba kallon cewar kamar shi Nafi'un nan wanda yake kira ni shine shugaban jam'iyyar a wani lokaci, cewar a jam'iyyar aka wato tarar da shi, ba kallon kila a bayan akwai alkawari da aka yi da kwarjinin da aka yi, kila kallon manya-manyan da suka shigo ciki za su kalle shi kamar shi wani yaro ne, ba kallon kila ko tunan ne ya kai ga wato ita jam'iyyar ta sami wato wani rauni?
Aini a al'ada na, in dai yaro ya zama mahaddaci Alkur'ani, to ya zama shugaba kuma ya zama jagora. Wanda bai iya ko presentation ba, mun ga taron da suka yi duka duka just of recent, duka duka kwana nawa?
Wannan dan tuntuban da aka yi wa kallon kamar shirya shi aka yi?
Na'am?
Dan wannan tuntuban da ya wajen turancin kan ba ko shiryawa aka yi ko siyasa ne ba?
A to ba mamaki ma an rubuta mashi ne, don ai wanda ya iya ya riga ya iya. Ni tun da nake zuwa presentation ban taba duba littafi ne presentation ba, ina yin shi ne kai tsaye saboda na riga na natsu kuma na riga na fahimci abin da na zo zan gaya ma al'umma. Duk abin da ka riga ka ginu a kai, To ya kamata a ce kana da kwarewa da gogewa akan yin wannan abin. Ka duba ka ga yadda ya ta cin karo, wanda har sai da mutanen jihar suka hito suka yi Allah wadai da wannan irin ta'annati da tozarci da yamma mutanen ƙasar su, mutanen jihar su. To saboda haka Nafi'u, ina mai bashi shawara, har yanzu yana da kingin lokaci, lokaci bai kure mashi ba, da ya yi makan shi kiyamar laili, ya tausaya ma iyayen shi, ya tausaya ma yan uwan shi, ya yi ƙoƙari ya hito da gaugawa ya janye wannan tsari da yake ƙoƙarin koko da ake ƙoƙarin a sa shi saboda dan wani abin da bai taka karya karya ba. Shi yasa dama malamanmu na addini kullum suke ta bayani, suke cewa Allah ka kare mu daga sherin wawayen cikinmu waɗanda za su je su jawo mana abin magana ba mu ji ba, ba mu gani ba. Saboda haka wannan abin da ya yi mu abin kunya ne a gare mu. Kuma ni abin da yake bani mamaki da mutanen
arewa. To a daidai wannan gaban, kana kallon cewar in ba a samu wata kotu da ta tabbatar da shugabancin su David Mark ba, a me kake kallon makomar 'ya'yan jam'iyyar?
To ai ba wata Ai babu wata kotu da za ta yi, saboda duka gaba ɗaya sun riga sun zama 'yan anshin shata, sun zama 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, sun zama 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai.
jam'iyyar za su koma?
Saboda haka ban tunanin cewa akwai wata kotu da za ta sauka. Ai in ka ɗauki misali lokacin da shi Nuhu wa yake da suna Nafi'u Gombe ya fitar da bayani na cewan zai sa ƙara, duka duka da lokacin da ya sa ƙara da lokacin da yake yanke hukunci ai bashi da yawa. Kuma an yi sauri an yanke hukunci ne saboda an ga ana gab da kaiwa lokacin da za a yi convention. So idan an riga an yi convention kuma babu wani maganar shari'a da ya rage. Haka kotu ta yi sauri ta yanke hukunci, ta tura ma INEC, INEC ta yi sauri ta zartar, ta sauke sunan shi daga portal, ta sauke sunan caretaker daga portal, ta ɗauki sunan shi ta ɗora. To saboda haka mu dole mu kalle shi a matsayin turo shi aka yi, saboda in ka dubi irin abin da tsaro da yake tafiya da su yanzu ta kowane ɓangare akan abin da ya shafi kariya da ake bashi saboda kada a yi mashi wani abu, wallahi sai ka yi mamaki.
To kuma idan na dawo gare ka, ana kallon tun bayan da wato mataimakin gwamnan jihar Kano wato ya sauka daga kan kujerarsa, wanda ya rubuta resignation letter, ana kallon har yanzu fiye da kusan a sati ɗaya ko sati ɗaya ba a ga gwamnan jihar Kano ya maye gurbin wato wani mataimakin ba. Baka kallon kamar wasu suna kallon cewar kila ko rashin kwarewa ne na gwamnan ko kuma tsayuwa tsayin daka domin ganin wato ya aiwatar da nauyin da ke kansa, kila na ɗaya daga cikin wato matsalan abin da ya kawo har yanzu wato ba ga ya fitar da suna wani wanda zai zama a mataimakinsa ba? Duk da ana kallon wata jarida je ta wallafa cewar a Falgore, wato kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, da kuma wato Sule Garo, wanda sunayen su ne wato yake kan gaba. Kana kallon me yake kawo irin wannan jinkiri?
To ba wani abu ne ke kawo irin wannan jinkirin da shi ya faru a Kano, wanda an yi yau an waye gari babu deputy gwamna bayan shi wato saukar shi wato Gwarzo. Ba wani abu ne illa iyaka wato rashin
amsa wannan kiran kaɗan. Eh, da muke tare?
Eh, kuna tare da Usman Muhammad ne daga birnin Zaria.
To Usman Muhammad daga birnin Zaria, barka da wannan safiya.
Yawwa, ina gajiya, ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya mai martaba?
To alhamdulillah, mai martaba yana nan cikin koshin lafiya, muna farin ciki da shi da al'amuransa.
To masha Allah, muna tare da kai. Kana da minti 1 zuwa 2.
Na'am, minti?
Minti 1 zuwa 2.
Ba minti 5 zuwa 2. To abin da nake so, na zo na kunna TV na fara sauraron program ɗin, ban san asalin makasudin da ake ƙoƙarin a tattauna ko a kawo shawara a kai ba.
To sai dai mu ce muna maka fatan alkhairi, lokaci ne ya riga ya ƙure, sai dai ka tare mu kuma ranar Litini.
To amma ina fata zan ɗan iya cewa wani abu dangane tun da na ji ana magana akan Injiniya Abba Kabir.
Eh, to kana da minti 1, lokaci ne ya riga ya ƙure.
A gaskiya ni abin da zan iya faɗa akan Injiniya Abba Kabir, gaskiya ba ƙaramin kuskure yi ba.
A ra'ayinka kenan.
Eh, a ra'ayina ba ƙaramin kuskure yi ba. Don ba da za a yi, bayan da za a yi kura ta je ta kwana da zakuna. Akwai matsala. Kura ta je ta kwana da zakuna bayan jiya an kashe mata 'ya'yanta. Za haka nake ganin cewa nan ba ƙaramin kuskure yi ba, kuma lallai ya yi butulci matuƙa, kuma akwai da na sani a tattare da shi. Bayan da zan yi sai na faɗa gaskiya, duk da ina son shi, mutumin kirki ne, ban taɓa ganin gwamna a jihar Kano irin shi ba, wanda mai dattako, mai kima, mara son hayaniya, mai sa al'umma.
Amma ya yi kuskure, ya yi butulci gaskiya, haka zai iya affecting ne shi definitely, yes.
To, muna godiya.
To, na gode.
Na'am, kamar za ka iya ci gaba.
Na'am, abin da ya faru din shi wato al'amari ne na wato sauya sheka da kuma aƙida. Abubuwa guda biyu ne suka faru suka sa gwamnan Kano a tsakiya. Kamar shi da wannan mai magana yanzu nan yake faɗa cewar kura ce ta shiga inda zakuna suke. Ai ba ma haka bane, ayi dan akuya ne, ko ba gane ba, ya shiga garken zakuna da kuraye. Kaga rayuwarsa tana cikin fitina. Zai iya rasa rayuwarsa ko kuma ya rasa abin da yake da shi, ko ba gane ba. Alal misali, idan mun ba da misali da dabbobi, but one abu guda ɗaya da ya kamata mu gane a nan shine Abba Kabir Yusuf ya bar Kwankwasiya, amin, ya bar NNPP, ya shiga APC.
NNPP.
Kafin ce ni ya bar mai gidansa Kwankwaso, ya dawo tare yanzu tafiya da Ganduje. An zo maganar deputy gwamna, ya ce Falgore yake so. Su Ganduje wings su kuma sun ce Sule Garo suke so. Kafin ce ni to dole ne dama in ka sauya sheka ko ka sauya jam'iyya, akwai dan wasu alignment da realignment, bi ma'ana wasu ɗan sauye-sauye da ɗan canje-canje da za a iya gani. Amma kar mu manta, nan da ba da daɗewa ba kaɗan, su 'yan jam'iyyar mu ta 'yan ɓangaren Ganduje a baya sun masa wata kalma, suke ce, "Abba, tsaya da kafarka." Ka fice? To a wannan karin ma da me yasa ba su bar ya tsaya da kafarsa? In yana tsaya da kafarsa shine zaɓi wanda yake so, wanda zai iya yin aiki da shi, tunda ya nuna ba zai iya yin aiki da Sule Garo ba. To fa har ya kuskure ya ɗauki deputy gwamna ya ba Sule Garo, shi kai ka san abin da zai iya faruwa. Dama already a zuciyarsa baya so. Kuma na san yana tuna wasu abubuwa da suka faru, kamar musamman zaɓen 2019, wanda kowa ya sani a shi Sule Garon nan an nuna hotonsa da komai da komai, wanda lokacin da su suka keketa result sheet na wuraren da aka ce aka je aka yi inconclusive da sauransu, ka gane, aka suka hana a bayyana. Duk gwamna Kabiru su yana san da wannan. Bayan wannan kuma kar ka manta akwai madakala kuɗi na kusan 5.7 billion wanda yana ƙarƙashin EFCC da ICPC da kuma jam'iyyar ita amin wata hukuma a Kano da take kula da wannan cin hanci da rashawa.
Rashawa.
A nan abin da zaka duba shine ba zai yiwu ba wannan zaman na Abba Kabiru Yusuf da shi Garo abu ne wanda yake zai matuƙar wahala.
Wato ai cewa shi Abba Kabiru suna cikin tsaka mai waki ne yanzu na siyasa.
Yana cikin tsaka mai wuya. Ai ya rasa direction, he lost control, ya rasa domin ya bar Kwankwaso, ya riga ya bata ma Kwankwaso rai. Nan kuma shirin sa su Ganduje, wallahi nake gaya maka, shigo ba zurfi ne, ni na riga na sani.
Wato sun mai ƙofar rago ya riga
Yes, ƙofar rago ne, ya riga ya shigo, ba da zai yi. Amma wasu shine ba zai iya kuma komawa wajen Ganduje, Kwankwaso ba.
To cikin saƙon ɗaya, mai kiran ka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya shine zaman lafiya, mu zauna lafiya. Jihar Filato, jihohin duk wani fanni na Najeriya da ake samun tashin hankali, Zamfara da sauransu, ya kamata mu yi haƙuri da juna, mu zauna lafiya kuma mu rungumi kaddara. Karka ce da an yi maka sai ka rama. A wani lokacin haƙuri shine babban, Hausa kan ce mai haƙuri kan dafa dutse har ya sha romansa. A siyasance kuma hailo yana kira ga 'yan jam'iyyar both APC da jam'iyyu da suke na adawa da suke nuna yatsa ma jam'iyyar wato ta APC din, da su zauna su gyara gidansu. In sun gyara gidansu, ba wani abin da zai sa su rinka nuna ma APC yatsa. Rashin gyaran gida shine kawo problem ɗin.
Na'am, to ambassador, cikin saƙon ɗaya, ka ce za ka iya yin wato presentation fiye da Nafi'u, amma kai da bakin gade ka faɗa. Cikin saƙon ɗaya, me kiran ga 'yan Najeriya?
To, kira na ga 'yan Najeriya shine su mai da hankali, su huskanci abin da yake a ƙoƙarin ya kawo ci gaba a ƙasar mu Najeriya, sannan a kasance ana yi ma ƙasa Najeriya. Allah ya zaba mana duk abin da ya fi zama alheri. Amma kuma a rayuwa a daina maganar kawo maganar son kuɗi. Kowane ɗan Najeriya ya yi ƙoƙari ya zama wakili na wanzar da zaman lafiya. Irin wa'annan abubuwa da ake yi yake ta faruwa, matasan mu ana amfani da su ana ta ƙasa irin wannan zagon ƙasa. To ni ina ganin kaman ba ta abin al'ada mai kyawu bane. Saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya da su ji tsoron Allah kuma su kasance masu yi ma ƙasa addu'a.
Na'am, to muna godiya. Yanda ku zo lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na sharhin jaridu. A madadin kuma Kaftan TV da kan ɗauki kan wato ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga ranar zuwa wannan ranar Juma'a. Sai kuma baki na da muka kasance, bakon mu na farko wato shine Kwamar Abdulaziz Idris, Ɗan kasuwa, ɗan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kuma bakonmu na biyu wanda ya zo a wato Ambassador Hamza Abdullahi a wato Kwantagora, jigo a jam'iyyar ADC, ba mai kayan marmari bane ko wai Arise and Shine. To duka muna godiya. Ni Yusuf Shehu Koro da jagoranci nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za a yi sallan juma'a lafiya. Ma salam.